Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a karo na 42.
A kullum baƙin abubuwa masu ban mamaki ƙara bayyana suke a cikin wannan yaƙin na Falasɗinawa da Isra'ilawa. A wannan karon wasu abubuwa ne guda biyu masu cike da ban mamaki za mu tattauna a kansu. Abu na farko, in ba ku manta ba, tun a shirinmu na farko ko a na biyu mun bayyana wani taro da sojoji na afuwan wani taro da Yahudawa suke gabatarwa a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda a ranar ne dakarun Hamas suka kai farmaki akan sojojin Isra'ila, wanda kuma hakan ya tashi hankalinsu har izuwa yanzu. Duk faɗin faɗimar da suke da duk buge-bugen da suke, wani irin shure-shure ne suke yi bayan wancan bugu da aka yi musu. Suna ta ƙoƙarin su nuna duniya cewa wancan abu da aka yi musu sun rama ko kuma suna da ƙarfi, kawai shammatar su aka yi ko wani abu makamancin haka. Amma har yanzu a kusan abin yana nan a matsayin abin kunya da ya sami Isra'ila. To a wancan farmaki da aka kai ne muka ba da labarin cewa an tarwatsa taron Yahudawa ta hanyar yi musu ɓarin wuta ta jiragen sama tare da buɗe musu, wato jefa musu rokoki, wanda adadinsu ya kai kimanin mutum 4,400. Hakan ya bayi ga kashe wani adadi tare da raunata wasu, inda wasu kuma suka tsere. Daga cikin abin da muka bayyana muku a cikin shirye-shiryen da suka gabata cewa wato sojojin Isra'ila sun ƙi amsa laifin cewa sun kashe wasu daga cikin waɗanda ke halartar wannan taro na biki, waɗanda Yahudawa ne bisa kuskure, waɗanda suka fake a cikin wani gida a zatonsu cewa Hamas ne. To kuma ma dai daga bisani sai ga wani labarin ya fito. Bisa wani bincike da wasu masu bincike na sojojin Isra'ila suka gabatar, sun gano cewa jirgin sojin Isra'ila shine ya buɗe wuta akan waɗancan a Yahudawa da ke gudanar da wancan taro ta hanyar jefa musu rokoki, bayan jirgin ya taso daga yankin Ramet, ya yi tafiya ta wato ɗan matsakaicin lokaci, sannan ya iso gurin da ake wannan taro, ya fara barin wuta na tsawon lokaci akan waɗannan mutane har abin da ya faru ya faru. Kafafen yaɗa labarai sun ɗauki ɗumi game da wannan rahoto da ya fito daga cikin gida. Sai dai ba da tare ɓata lokaci ba ainihin wato Isra'ila ta fito ta musanta cewa hakan ya faru. Ɗazu-ɗazun nan nake gani a wato Israel Times cewa Netanyahu da kansa ya fito ya musantawa abin da ya faru na cewa su ne suka yi wannan farmaki, yana mai jingina duk abin da aka yada da ƙungiyoyin wato Falasɗina ko kuma gwamnatin Falasɗinawa su ne suka ainihin wato ko yaɗa wannan jita-jita a shafin su na Facebook. Kuma daga bisani bayan Isra'ila ta gargaɗe su, a ce wasu sun goge wannan rubutu. To sai dai kuma kasancewar waɗannan rahotanni sun fito daga jaridar da take ta Isra'ila, ya riga ya kora duk abin da gwamnatin Isra'ila za ta yi kirari na cewa Falasɗinawa ne suka fito da wannan jita-jita. Shin waccan jarida ta Isra'ila ta jiyo ne daga wajen Falasɗina ba tare da tabbatarwa ba, ta jingina abin ga masu bincike na sojojin Isra'ila? Me zai hana waɗancan sojoji da aka jingina abin su fito ko ma'aikatar su ta fito ta ƙaryata abin da aka jingina musu na cewa su ne suka aiwatar da wannan bincike? Na biyu, dalilan da aka kawo a cikin binciken su kaɗai suna tabbatar da abin da ake zargi. Na ɗaya, gurin da ake gabatar da wannan taro a yankin da ake kira da suna Rim, ko mu ce Ri'im. Wannan yanki Ri'im, tsakaninsa da birnin Gaza tafiya ce da ba ta wuce tafiyar kilomita 5 ba. To sojojin Hamas lokacin da suka kai farmaki a wannan guri, hanya ce mai sauƙi wacce inda sun san da wannan taro, nan gurin ne ya fi musu sauƙin da gurin da za su fara kai farmaki. Abin da yake tabbatar da cewa ba su da masaniya game da wannan taro, dogo da tafiyar da suka yi, suka kwashe, suka kewaye, suka isa birnin Gaza, tare da cewa daga gurin da ake wannan taro daga tafiya ce ta kilomita 5 za ta kai su zuwa cikin wannan birni. To amma rashin masaniya shi yasa suka tsallake su suka wuce inda suka je. Saboda haka wannan hujja ce da aka kawo wacce take tabbatar da cewa Hamas kwata-kwata ba su da masaniya game da wancan taro. To abin tambaya anan shine, menene dalilin da yasa jirgin sojin Isra'ila ya ɓarin wuta akan waɗannan mutane? Daidai da abin da aka jingina wa ita ma'aikatar tsaron Isra'ila, sun ce wannan abu ya faru ne bisa kuskure, ma'ana sun kuskure ne, ko dai suna ƙoƙarin jifan Hamas waɗanda suka biyo ta wajen taron suna ƙoƙarin tsira bayan kai wancan farmaki, ko kuma a'a, zargi suke yi na cewa akwai dakarun Hamas a cikin wannan taro, hakan ce ta sa suka buɗewa gaba ɗaya mutanen gurin a bisa al'adar su. Domin idan ya sun wa mutanensa haka kenan a yanzu, to kaga ba abin mamaki wanda da sun yi a zirin Gaza.
Saboda ƙiyayyarsu da Hamas ta rufe musu ido, suna neman ran Hamas ta kowane hali, ko da hakan yana nufin a rasa rayukan da mutanensu ne, in wannan abin da aka faɗa ya inganta. Kuma idan hasashen da ake na cewa sun kai wannan farmaki ne a wajen taron saboda suna zargin dakarun Hamas sun ɓoye a cikinsu. Abin da ke ƙara tabbatar ko yake ba da ƙanshin gaskiya cikin hakan, wancan rahoto da muka yi tsokaci a kansa a kwanaki cewa sun kai farmaki a cikin wani gida wanda suke zargin Hamas na ɓoye a gidan, tare da cewa Yahudawa ne a gidan. Ta yiwu suna da masaniyar cewa akwai Yahudawa a gidan, amma sun zargi cewa akwai Hamas a cikin gidan, ko dai sun yi garkuwa da waɗanda suka shiga, ko kuma gaba ɗaya sun taru sun laɓe a cikin wannan gida, wallahu ta'ala. Neman abu na biyu wanda ya shigo, wanda shi ma bakon abu ne wanda ba a saba gani ba, wanda yake da ɗaukar hankali a cikin wannan yaƙi, shine yadda dakarun Husi, waɗanda 'yan tawayen Yaman kamar da ake musu ikirari, suka yi ikirarin cewa sun yi garkuwa ko sun ƙwace wani jirgin ruwa na Isra'ila wanda ke jigila a cikin wato Bahar Rum. Sun juyar da akalar wannan jirgi zuwa iyakar tekun Yaman, wanda suka ce zuwa yanzu wannan jirgi yana hannun ikon su, wanda jirgi ne na kasuwanci wanda yake ɗauke da dakon kaya da wani adadi na mutane. Wannan ya biyo bayan barazanar da su Husi suka yi, wanda a baya na gaya muku cewa sun ci alwashin cewa za su ci gaba da kai farmaki akan dukkan wani jirgi. Ina zaton ɗazu ne na sanar da wannan a cikin group cewa Husi sun yi wannan alwashin tsakanin ɗazu da jiya. To kuma bayan nan sai suka fara aiwatar da abin da suka faɗi a yanzu, domin sun yi barazana a baya cewa duk wani jirgi na Isra'ila za su kai masa farmaki, wanda a ɗazu kakakin Husi ya fito yake cewa yana kira ga al'ummar duniya da sauran ƙasashe su yanke hulɗa, dukkan hulɗa da jiragen Isra'ila, su kiyayi alaƙa da jiragen Isra'ila. Fasinjojin da suka hau jiragen ruwan Isra'ila suna cikin hatsari, domin Husi za su kai musu farmaki a kowane lokaci. Jigilar kayayyaki, waɗanda suka loda kayayyakinsu akan jiragen Isra'ila, ƙasashen da ke hulɗa da jiragen Isra'ila wajen jigilar kayayyakin masarufi da sauran kayayyakin yau da kullum suna cikin hatsari, suna cikin barazanar asara, domin Husi suna iya kai musu farmaki a kowane lokaci, daidai da abin da shi kakakinsu ya bayyana. To kaga wancan, wato waccan barazana da suke yi da abin da biyo baya a yanzu ya isa ya tabbatar ma da wato cewa Husi sun faɗa kuma sun cika, kuma suna da manufofi game da hakan. Kamar da suka bayyana, sun ce dalilin yin ƙwace wannan jirgi da kuma yunƙurinsu na ci gaba da kai farmaki akan jiragen Isra'ila shine dakatar da Isra'ila da kai har-haren da take a Gaza. A cewar su, ba za su dakata da hakan ba har sai Isra'ila ta janye daga miyagun har-haren da take wa fararen hula a birnin Gaza. Ba shakka wannan gudunmawa ce mai ƙarfi Husi, wanda 'yan Shi'a ne, suka ba 'yan gwagwarmayar Hamas, waɗanda su kuma Ahlus Sunna ne, a cikin wannan yaƙi na yunƙurinsu na ƙwatar 'yanci na Falasɗinawa tare da 'yanta Ƙudus daga sojojin. To sai dai kamar daidai da abin da ya faru a baya, ba tare da ɓata lokaci ba, Isra'ila, inda shi kansa Netanyahu da kansa ya magana akan abin, Isra'ila ta fito ta ƙaryata cewa wannan jirgin nata ne. A cewar su, kwata-kwata wannan jirgin ba jirgin su ba ne ba, kuma babu wani ba Isra'ili a cikin jirgin, da haka ƙarya ne jingina musu wannan jirgi. Sai dai su kuma Husi sun tabbatar da cewa wannan jirgi jirgi ne na Isra'ila. To in uwa masu kallo, duka wannan yana nuna maka yadda Isra'ila ke ci gaba da samun tangarɗa a ta dalilin wannan yaƙin. Matsalolinta na yawaituwa. Kun ga da irin dakaran Isra'ila da aka kashe ɗazu. Allah kaɗai ya san yanda wato adadin tankokin yaƙin Isra'ila da aka ainihin wato ko tarwatsa. Ɗazu-ɗazu nake gani akwai wani samfuri na tankokin yaƙin Isra'ila, samfurin Merkava, wanda suna ji da shi sosai. A tanka ce ta yaƙi da ba ta jin harbi, tanka ce ta yaƙi mai cikakken ƙarfi da shiri na kayayyakin faɗa. To amma tare da yawaita kai farmaki da suka yi akan Gaza ta hanyar waɗannan tankoki, to amma daga ƙarshe dai sun yanke shawarar daina shigar da su cikin zirin Gaza saboda mummunar asarar da suke tafkawa sakamakon Hamas suna tarwatsa waɗannan tankoki waɗanda ake ganin ba wani harbi da zai iya halaka su. Sai dai Hamas sun riga sun tanadi kayayyakin da suka wuce sanin Isra'ila, irin su makami mai linzami na Yasin mai lamba 105, wanda Hamas su suke da mallake da wannan makami, suka yi masa wannan laƙabi, wanda ya wuce sanin su Isra'ila. Ba su san cewa wannan makami zai iya tasiri wajen tarwatsa tankoki ire-iren waɗannan da motocin yaƙi ba, amma ƙarshe Hamas suke nasarar wato aiwatar da irin waɗancan ayyuka a kansu. To hakan ne ya matsa su ga ainihin wato ko dakata shigar da waɗannan tankoki, daidai da abin da na gani a wasu labarai idan sun inganta. Bari mu ɗan ƙara yin waiwaye game da wancan hari na 7 ga watan Oktoba akan masu gudanar da biki. Kamar da kuke gani, Isra'ila ta yi kirari da cewa Hamas su ne suka kai wancan hari, Kuma da bincike ya zo nuna cewa su ne suka fito suke ƙoƙarin ƙaryata hakan tare da hujjoji masu ƙarfi da suke tabbatar da cewa Isra'ila su suka yi harin, ba Hamas ba ne ba. To su Hamas sun yi martani a inda a shafin suka wallafa rubutu da yake suke ƙara kiran duniya, suna mai tabbatarwa da duniya cewa Isra'ila maƙaryata ne, domin binciken da dakarunsu suka yi da suke tabbatar da cewa wato wanda suka yi farmaki akan wa'ancan su ne, ba Hamas ba ne ba, ya isa ya ƙara tabbatar da cewa 'yan mamaya maƙaryata ne, suna gina abubuwansu mafi yawa akan ƙaryayyaki. Wannan na gani ne a shafin su wato Kata'ibul Qassam, su ne suka yi ƙari da inda suka yi rubutu a wata takarda wacce take mai tsayi da ina kyautata ya kai kimanin shafi 2. To banda wannan, akwai wasu bincike-binciken da irin su CNN, su BBC suka yi, suka tabbatar da wasu daga cikin abubuwa da ake gani ƙaryayyaki ne ƙarara na su sojojin Isra'ila game da asibitin Almujamma'u Shifa a Tibbi, wanda suka yi ƙirarin cewa akwai maɓoya da makwanta ta Hamas a cikin wannan asibiti, ko sun samu wasu makamai, waɗanda babu lokaci da za mu yi sharhi akan waɗancan bidiyo wanda tun a baya ya kamata ma mu magana ba mu ba. Amma insha Allah ta'ala, idan Allah kai mu gobe, za mu yi tsokaci game da wancan bincike da aka yi, aka gano wato abin da yake ba haka ba ne, ƙaryayyaki ne aka faɗi, aka ce asibitin nan yana ƙunshe da makamai ko wasu mutane da aka yi garkuwa da su ko mashiga ta gidajen ƙasa na dakarun Isra'ila. Insha Allah akwai shiri na musamman da za mu yi akan bincike da aka yi da wasu bidiyoyi da aka bayyana waɗanda suke tabbatar da ƙarya a cikin. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.